الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 23 ko 23 ga watan safar hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 17 ga watan 8 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kai tsaye ana sauran mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashar Madarunfa, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda ke mana bayanin sifar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan shine darasin mu na 68 insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi, wanda wancan sati mun ida babi wanda yake mana magana wajabcin mutum in ya zamna, wajabcin tahiya na farko da kuma bayan tahiya mutum zai yi salati ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ya zaɓi wata addu'a cikin addu'o'i da suka tabbata daga bakin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutum sai ya ƙara. Wanda mun karanta wannan babi har mun shiga babi na gaba wanda yake muna bayanin siyagut tashahhudi, shine sigogin tahiya wanda suka tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda yan uwa suka sani, ita wannan sallah abu ne wanda ake bin shi gaba gaba, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kenan mun shigo cikin babi wanda yake mana bayanin kalan nau'i'ikan tahiyoyi wanda suka tabbata daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan duk wanda bai ji tashi ba to sai ya tambaye kanshi ina ya samu ta, ko ba haka nan ba. Mun yi bayani in mutum ya ɗago daga sujada na biyu zai zamnawa zaman tahiya. Mun yi bayanin zaman da mutum za yi, sannan mutum ya ɗauki wannan hannun nashi ya ɗora shi akan gwiwa hannun shi kamar ya damƙe ta, sannan ya ɗauki wannan sanda ta hannun nan nashi ko ya ɗora a kan cinye shi, ya zama na ƙarshen hannunka na nan yana kan cinyarka. Kenan ba a sauke hannu daga saman kan cinya.
Sannan mutum yana kada ɗan yatsan shi. Muna fahimta ko? Sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kada ɗan yatsan nan ya hi tsanani akan shaidan saman kanka buga mai guduma ta ƙarhe. Kuma mutum yana karanta tahiya sannan idanuwan shi suna kallon motsin ɗan yatsan shi. To yanzu shine malam zai mana bayanin kalar tahiyoyin. Yace wa allamahum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anwa'un min siyaqut tashahhudi. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da sahabban shi nau'i'ika ai kala kala na mi na tahiya. Yace na farko shine tashahhud Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, shine tahiya wadda aka samu daga bakin Alaramma gangaran makarancin Alqur'ani shine Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Yace allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam at-tashahhud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da ni tahiya. Yace wa kaffi baina kaffaihi, ai tahin hannuna yana a tsakanin hannuwa annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kenan kamar mutum ya sanyo hannuwan shi haka a game. Yace to haka annabi ya karantar da shi tahiya. Yace kama yu'allimna sura min alquran, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da ni alqur'ani. Kaga su sahabbai babu ruwansu da wannan aiki farilla ne ko sunna ne ko mustahabbi. A'a, su inda ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ba su da matsala kan wannan. Kai ne yanzu kake son sai kayi kakale irin naka, in baka aikata wani abu ba cikin sallah amma magana sai ka ce to wannan in sunna ne ko mustahabbi ne, farilla ne. Ai ba farilla ba ne ba. To in ba farilla ba ne ba kai baka koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ha? Kenan kun ga ya ce kalli misalin yadda ya ba da misalin tahiyya, ya ce kamar alqur'ani fa, kamar yadda manzo Allah yake karantar da su alqur'ani. Ashe kun ga ba abu ba ne wanda ya kamata mu yi wasa da shi. Shine sai ya ce attahiyatu lillah, attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Kenan kamar yadda muka ce ba a cewa attahiyatu, a sannan ba a cewa attahiyatu. Ya ake cewa attahiyya ha'un, attahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Sai ya ce fa innahu idza qala zalika asaba kullu abdin salihun fi samai wal ard. Duk lokacin da mutum ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, to yayi ma dukkan wani mutunan kirki addu'a wanda ke sama ko ƙasa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai Ibn Mas'ud ya ce wa huwa baina zaharanina, ya ce wannan ha lokacin da annabi Muhammad sallam yana da rai kenan. Falamma qubida, ya ce da manzon Allah ya mutu kulna sai muka ce assalamu ala nabi. Kenan da manzon Allah ya mutu sun bar cewa assalamu alaika. Muna fahimta? Kenan da manzon Allah ya mutu Ibn Mas'ud ya ce sai ya komo assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To shine sai attahiyatu lillah, wanda mun dai mun dukan wannan babu mun yi shi a wancan satin ko. Yace ai attahiyatu lillah ai al alfazu allati tadullu ala salam ko. Yace wal mulk wal baqa'u hiya Allah ta'ala, ai alfazu allati duka gaisuwa, duk wata gaisuwa mai mutunci a tabbatacciya wadda take kumshe da mulki ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala ne shi kadai. Yace wasalawatu ay al'adiyya allati yuradu biha ta'zimun lillahi ta'ala wa huwa mustahaquha la taliqu bi ahadin siwahu. Yace in kace as-salawatu yana nihin ai addu'o'i a wanda suke nuna girmamawa su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, Saboda shi kadai ya cancanta da wannan, wanda bayan shi babu wani wanda za a yi ma irin wannan addu'o'in. Sai mala ya ce kadiba nihaya, sai ya ce kuma assalamu alaika, ai assalamu, sai ya ce ma taba minal kalami, a duk wani magana mai daɗi, ai yusna bihi ala Allah, wanda ake yaban Allah subhanahu wata'ala da shi, ma la yaliqu bi sifatihi, wanda ya shahi siffofin Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Kenan wanda ya tabbata in ka ce assalamu, ai assalam shine ismun min asma'illah, ko sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Sai ce to ai yana nihin duk wani magana, eh wa tayyibat, afwan, mun ke tari wa tayyibat muke magana. Wa tayyibat shine ya ce ai ma taba min al-kalam, na duk wani abu da yake magana mai daɗi wanda za a iya yaban Allah subhanahu wataala da shi, ko ai shine at-tahiyatu lillah wa salawat. Kenan wa tayyibat ne muke bayani. Ai wa tayyibat duk wasu maganganu wanda suke masu daɗi wanda za a yaba Allah subhanahu wataala da su, wanda suka dace da siffar shi, shine ake ce ma at-tayyibat. Kenan attahiyatu lillah shine kyawawan gaisuwa su tabbata ga Allah subhanahu wataala. Was-salawatu lillah, duk addu'o'i, wasu suka ce salloli na nafila da na farilla, duk su tabbata ga Allah subhanahu wataala. Yace wat-tayyibatu, da dukkan maganganu ne masu daɗi wanda za a iya yaban Allah shi kaɗai ba tare da wani ba, su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke cewa ai assalamu alaika, ya ce ma'anahu ai at-ta'awizu billah wa tahsin bihi. Ai assalamu alaika, kana neman ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kana neman mai tsari, wa tahsini da kariya. Yace fa inna salam ismun lahu subhanahu wa ta'ala, sabida assalam sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ai kana cewa alaika hafizun wa kafil, kana roƙon ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kariya Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta? Yo ai ita wannan sallama sakaci ne namu da jahilta mu da addini yasa muke wasa da ita. Da mutane sun san alherin da ke da kwai cikin sallama, wallahi da ba su yi wasa da ita ba. Sallama wannan a jahilci ne, ba wani abu ba ne yasa sai ka tarda musulmi dan uwanka kamar sallama, in ka tarda ya biro kaga yana ta game huska, shi dai ya san ka bubuga ya ce ma we entre, ka ce bonjour ko bonsoir, yaran da ba na uwan shi ba, ba na uban shi ba, ko ba haka nan ba. Haka mai sallama kaga yana gama huska ko yana kallon ka ba kauye, wanda in ka ce ma mutum assalamu alaikum, ka ce ina roƙon ma amincin Allah, ina roƙon ma Allah subhanahu wata'ala ya baka kariya da duk abin da kake tsoro. Jika juha, kana roƙon ma mutum Allah ya tsare shi da duk wani abin tsoro ko abin mugunta. Wa rahmatullah, ina roƙon muka rahama ta Allah subhanahu wata'ala. Dukkan wani da ka gani yana rayuwa a wannan duniya yana cin rahama ne na Allah subhanahu wataala, ko ba haka nan ba? Wa barakatuhu, ina roƙon ma albarkoki na Allah subhanahu wataala su tabbata gare ka. To da Allah ya take da ina kwana ko ina yini, ji ka ji gaisuwa in ka kalle ta ina kwana sai ka ga kamar mata saba hankali. Ina kwana yana can na baro shi gida. Koko ina yini, yini gashi muna cikin shi. Bonjour, me bonjour? Ba ina kwana ba. A yini mai kyau. To ina zabar ma mata aron goha. A ina kwana? To me ina kwana da zabarwanci? A mata aron ka ne ko haƙuri na yi sabo ko? To me mata aron ka ne? Ya kuka kwana? A? Kai subhanallah. Kawai shi musulunci daban ne. To yadda na kwana yana da alaka da kai? Koko?
Amma kaji in an ce ma assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ka, wa rahmatullah, rahama Allah ta tabbata a gare ka, wa barakatuhu, albarkokin Allah su tabbata a gare ka. Gaisuwa ce ta yan aljanna. Kallahu duk aljanna nan da mutum yake so, wannan an ce ma gaisuwa ya aljanna ce tun duniya, ba sai kai ta ƙoƙari kai koyi ko da kai ta fatan Allah ya baka aljanna. Bayan shi ba a barka nan ba, ga lada, ko ba haka nan ba? Ƙarar annan Muhammad sallam ya ce duk wanda ya ce assalamu alaikum yana da lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. To ga mun wace irin gaisuwa ce za ka yi ka samu wannan ladai? A akwai ta? To dan mi ba mu sayin sallama? Annabi ya ce yana daga cikin hanyoyin da za mu shiga aljanna shine mu watsa sallama a tsakaninmu, ko ba haka nan ba? Annabi ya ce kai ba zan gwada muku abin da za ku yi ku so junanku ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah muna buƙata. Annabi ya ce ku watsa sallama a tsakaninku. Ko sahabbai in suna tahiya, icce in ya shiga tsakankaninsu suna yi ma junansu sallama. Mu yanzu sai dai shage abokina ya ne gam, ko ba haka nan ba? Ƙarshen barikin kenan, ka san haman daga an saki Allah ai sai bacewa. To kalla wanda yi kowa a duniya shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma cewa kake assalamu ala nabi, sallama kake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ya girmama mu da ya ce mu yi ma junanmu wannan sallama da ake yi ma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koko to ka ce assalamu ala nabi, ai shine kana roƙon ma annan Muhammad sallam aminci da duk kariya. Alaikum salam.
Kun haɗu da ɗan uwanka musulmi kuma bai sallama kuna iya daga baya ku ce ina kwana an da.
Eh, ƙwarai shi kenan, ba wani abu ba ne ba dama. Abin da ake so musuluncin ya shiga gaban komi. Ba laihi in ka haɗa ɗan uwanka musulmi ku yi sallama, sai ku zo duk da gaisuwar da za ku yi ku yi ta yi, in ma ina kwanan, in ma da kwanan za ku kira wa ya ba da shaida shi da kai shi, duk da ya rage na ku. Koko wannan sallama wallahi da mutane sun san alherin da ke da kwai ciki. Alamatul Usaimin ya ce da an samu ma ɗan malati ko ne daga cikin malaman ruqya ke cewa akai in aka rasa abin da ke damun mutum, da an aje shi a ce mutane su yi ta zawa suna mai sallama, Allah zai ba shi lahiya. Yami ake roƙon ma? Amincin Allah da kuma kariya, koko da rahamar shi, ko ba haka nan ba, da albarkar shi. Sai dai ina kwana, ina kwana, ina kwana. Yau ya kai cikin latija wanda suka jahilci addini, in ma kace assalamu alaikum sai ga rashin kumiya ne. Koko to lattijo baka waye ba. Subhanallah. Kaji kana cewa, kana ce ma annan Muhammad sallam ai Allah ya kasance tare da kai a dukkan wani hali. Wannan sallama da kake ma annabi, ai assalamu ala nabi wa rahmatullah wa barakatuh, sai ke cewa wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ke cewa huwa ismun li kulli khairin, dukkan wani alkhairi da ka sani ya shigo nan ciki. Kana roƙa ma annan Muhammad sallam da kuma mi waddawam, da kuma dawwama wannan alkhairan. Kinan uwa mu rinka yi ma junan musallama, ka shiga aljanna a baka lada, kuma Allah ya baka kariya, ya ma rahama, kuma ya baka albarkashi. Shi yasa in kana da diya kuna tashi da sahi, abu harkon da za ku hara mai junan ku shine sallama. Ba bonjour ba ko bonjour ne. A koko na alƙali ya ce ɗan baturiya. To kaji ita wannan karatun tahiya kenan. Sai yake cewa kuma bayan ka'ida da Allah, ka jinjina ma Allah, ka yaba annan Muhammad sallam, sai ka ce ai assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a gare mu. A to ya muke kan tai tayyatu Allah sallallahu alaihi wasallam na nan talakal sallam alaihi wasallam shalala, shi da kanshi bai san me yake cewa ba, sauri yake ya ida ka tai gidan ubanwa mi ka aje koko.
Kalli abubuwan da muke yi makan mu asara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yana dagowa tahiyya kawai ya ji ya fara gayin bukatun shi. Manzo Allah ya ce kai sauri, ka jinjina ma Allah, ka yaba Allah, kai ma Annabi salati, sannan ka zo da abin da za ka roƙo, sai Allah ya amsa maka. To ka nutsu kana gaida Allah ne. Kenan kaga bai kamata ka zo a tahiyyatullah salatu alaihi wasallam annabi rahmatullah ina daɗi. Zan ce dai ko budurwa ka ai baka gaisa da ita, kai ko sarakuwa ka baka gaisa da ita haka, ko ba haka nan ba? To balle Allah. Kenan mu nutsu. At-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Amincin Allah ya tabbata a gare mu. Kalli abin da muke roƙon mu kanmu, amincin Allah ya tabbata a gare mu da dukkan bayin Allah baki ɗaya, na sama da na ƙasa. Bayan ka da wannan ha, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa ba wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Ba boka, ba ‘yan bori, ba malamin tsubbo, ba laya, babu duk wani tarkace, saboda mi? Allah kaɗai kace, shi kaɗai kayan shaida, ba wanda ya kamata a bauta ma da gaskiya sai shi. Ko? To kenan in dai Allah kaɗai za ka bauta ma, to ka bauta mai shi kaɗai kuma ya ishe ka. Allah bai buƙatar tashi in taimake ka. A shi Allah wadataccen sarki ne. Ɗan adam kai ne kake buƙatar agaji, ko ba haka nan ba ne ba? Amma shi Allah mai mulki ne wanda shi kadai yake gudanar da mulki. Mulkin Allah ba wani wanda ya kamanceceniya da shi a duniya, kowaye. Duk wani mai mulki da kake kallo barazana ce, mutuwa za yi, gadin shi ma ake yi, tsoro ma yake yi, ba haka nan ba abin da zai samu shi. Mulkin Allah fa, mulkin Allah shi kadai ya kai da kaki da kaso kai mai biyayya, da kaki da kaso sai ka mai biyayya. Mulkin Allah ya kai haka nan. Mulkin Allah ya kai kana ji kana kallo a yi abu kuma babu yadda za ka yi, ko ba haka nan ba? Yau in shugabanni suka sa doka ba ta yi muku ba, ba zanga-zanga kuke ba? To kana ji kana kallo Allah sai ya kashe uwarka, ko ba haka nan ba? Kana ji kana kallo a kore ka daga aiki, kana ji kana kallo babanku ya mutu, kana ji kana kallo ginin ka ya faɗi, kana ji kana kallo shagon kai kama da wuta, yaya kuma ka ce alhamdulillah? Ko ba haka nan ba? Akwai wanda ake ma haka in ba Allah ba? Yau duk wani wanda kake tsoro, yanzu misali in kana tsoron wani kai ya cutar da kai, Allah ne ya kai kadai kana jin tsoron shi kuma kana son shi, ko ba haka nan ba ne ba? Yau daga ka taho sama hanya aka ce akwai yan daba, ya kake yi? Kana jin tsoron su sai ka yi mi? Sai ka kauce hanya, ko? Amma shi Allah kana jin tsoron shi kuma kana son shi, kana jin tsoron shi kuma dole wurin shi zaka. To akwai mai irin wannan mulkin? Wani mai mulki ne sai ya ce kowa ya zo ya ga ya buƙatar shi a biya mishi? A? Koko ka fara da kanka, ko ciwon kanka ma ya ishe ka, ko ba haka nan ba? Amma Allah fa sai ce inna Allah huwa Razzaq. To shi yasa duk wanda kaga yana wahala a rayuwa ya saki Allah ne. In dai ka kama Allah wallahi ba kai ba wahala. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya kasance lahira ce nihin shi, ko to Allah sai ya isa shi. Duk wanda ya ba lahira gaba, to wallahi sai ka samu bai da matsala a wannan duniya. Ka gwada da gaske, ka ce kai lahira kake so, kuma ba wanda ya nemi lahira Allah bai bashi duniya ba. Kun san me yasa kuka ga muna ta wahala? Duniyar muke so ba lahirar ba. Ita kuma duniya da lahirar duka tashi ce. Malik bin Dinar yake cewa mun sha gani duk wanda ya nihi Allah, duk wanda ya nihi lahira, sai Allah ya bashi duniya ya baya lahira. Yace amma ba mu taɓa ganin mutunan da ya nihi duniya ba kuma ya samu lahira.
To yanzu ai duniya ce muke ta nuha, ko ba haka nan ba? Sai ka biya ma ɗanka kuɗin lakwal jika 100 kaza makaranta, ka ce ba da Allah ake ba, wannan kuɗin Laraba in mutum bai da kuma shi kenan ba a ɗaga mai can dami ba ka ce a ɗaga ma ƙafa. Almanan ba ku da tasa ‘yan watan nan in ya mutu kalla huwa mi yake kallo, saboda wannan abu ne na Allah. Shi kuma wannan yana kallo mi yake, kamar yana ambassador ne, yana zuba kuɗi ne zuwa gaba za su dawowa can, kuma yana kallon in ya zuba asara yayi. Ai shi yasa ko taimakon addini aka zo daga an daga sai kaga kadago ɗan 10, 15, 20 saboda iskanci, ko ba haka nan ba? A amma ko budurwarka za ka ma kyauta, ai sai ka yi ta a zo a gani. Koko to shi da yake Allah ne nawan babu matsala, ai al'amarin nan na Allah sauƙi ke gare shi, ko ba haka nan ba? Haka muke. In dai lamarin addini ne shi muka yi kallo banza akan komi. Shi yasa ko kaga ba mu da ci gaba ta kowane ɓangare. Mu musulmai da mun riƙe Allah, mun gane, wallahi sai mun yi ko ina ci gaba a duniya. Su da kansu wancan maƙiyan namu sun sallama mu cewa mun yi kowa tsari mai kyau. Ka kalla ta wani tsari ne ya dace da mutum da mai in ba musulunci ba. Wane ne ya yi daidai ya shirya ma halitta ta yi tsarin yadda yake so in ba wanda ya halicce ta ba? Koko, kamar yadda muke da ba da misali, ka zo kana da mota ka ɗauki essence, kai ka ɗauko mota gazol ka samu ta essence ma, ko ba haka na ai mai mai ne ko ta tayi mu gani. In baka yi sa'a ba sai ka soya motar, ko ba haka nan ba? To yanzu sai kai sai ka ce sallan ma da za ka yi yadda kake so za ka yi, ba yadda wanda ya halicce ka ba, kuma ba yadda ya ce a yi sallan ba za ka yi. Ai ba ka yi kanka adalci ba. Komi kana kallo akwai wanda ya tsara shi. Yau in kana son ka aiki da portable dole sai ka bi shari'a wanda suka yi ta, ko ba haka nan ba? Ko ka isa ka ce za ka aiki da portable ba ka sa ta sharshi, zai yiwu? Ko ka ce kana son kai kira da portable ba ka sa sim, me yasa? Saboda wanda suka tsara ta haka suka tsara za a aiki da ita, ko? To shi ma Allah yadda ya tsare shi sai ka bi za ka zama lahiya. In baka bi ba kullum kana cikin wahala. To shi yasa mu sa Allah gaba, wallahi sai mu yi rayuwa mai daɗi. Ka kwantar da hankalinka, komi naka ka damƙa shi a hannun Allah sai ka koma kai kwana. Mawaƙi ma sa kare ya fahimci haka, ko ba haka nan ba? Mawaƙi ma sa kare haka ya ce, duk wanda ya kai kayan shi wurin Allah, kayan shi ba su lalacewa, ko? To anya mun kai kayan mu wurin Allah? Ba ku ji labarin wani mutum ba da gobara ta kama wurin su, ya ce shi ban da shagon shi, bai gani bai ce amma ban da shagon shi. Aka ce me yasa? Yace ya san ya sauke haƙƙin Allah, to kuma Allah ba zai wulakantar mai da dukiya ba. Yaya muna saukewa? A ko kwatantawa ba me? Daga ka zo kana kwatanta mu mutum, wai mahallan sallar nan duk ba guda bace, a ba guda bace ba. Wanda manzo Allah ya karantar daban, wanda ka gada uwaye da kakanni daban. Wallahi karatu littafin nan da muke, duk inda ka je ana sallah, wallahi in dai ba karatu suka yi haka ba, wallahi sai kaga sallar su ba iri guda bace ba. Wallahi tun tsayuwar sallar ku sai ta bambanta. Zaka ga ana tahiya tare da liman da ladan, ko ba haka da ba ne ba? Liman yana Allahu akbar, kaga mutane duk sun tahi. Kaga wannan ai ba na manzo Allah ba ne ba, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake. Liman in ya ce Allahu akbar sai kun jira ya je sannan ku taho. Tsakanin da Allah mutum nawa kaga yana yin wannan sallar? A masu imani ne ilimi ya ce Allahu akbar su dan jira da kabara sannan su tahi. Amma sahabbai suna tsaye cik sai goshin manzo Allah ya kai ƙasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka in manzo Allah ya dago daga ruku'i suka ce ba mu dagowa sai manzo Allah ya miƙe tsaye cap. Mu yanzu lime na sami zaka ga mutane har sun dago. Gogo mutane nawa suke riga liman ruku'i, kuma duk sai a ida a ce Allah ba mu aljanna, ka ce amin. To amin amin shikenan ko? Eh, ka san ma ni saboda iskanci cewa yake aljanna ta mai rabo ce, ƙarya ce.
Aljanna ta wanda suka yi aiki ce. Suna shiga aljanna sai Allah ya ce inna hadha kana lakum jazaa'a, wannan shine sakamakon mi, wa kana sa'ayukum mashkura. Allah yana maraba da aikin da kuka yi. Kai in aljanna ta mai rabo ce, ai shikenan, ba sai aiko annabi ba, sai ayi tirashi, ko ba haka nan ba? Wanda sunan shi hado kawai ya tahi. Ko to malam, ana mutun ya zo yayi sallah, kai ka je can kana sheke ayaka kuma ka ce aljanna ta mai rabo ce. Allah ya zama azalimin sarki kenan koko? Yanzu a duniyance wanda ya je aiki in wata mutu ba yana samun albashi ba, to shi ma sai a ce a nawan salar kawai kowa ya zamana, wanda ya ga dama ya je ya aiki, wanda bai ga dama ba kai ta yi, in dai wata ya mutu tirar shi za a yi kawai. Zai yi haka nan. To sai lahira, saboda ba ta da kima wurin mu, sai ka ce aljanna ta mai rabo ce. Duk abin da za ka yi na addini ka je ka bincika ka sanya yake, ko ba haka nan ba? Na so in wani magana wanda yanzu ka kalla, saboda jahiltan musulmai ga addininsu, jahiltan musulmai ga addininsu. Alal aƙalla wannan abin da ya faru na 'yan luwaɗin nan wanda aka ce an hukunta, wai kalla abin takaici fa, wai musulmi ne fa wai zai ce wannan hukuncin da aka yi bai dace ba. Mu muna kallon hukuncin da aka yi musu ma ya yi kaɗan, wanda ya hukuncin shi ma kamata ya hukunta shi, wanda ya ba su shekara 3 shi ma kamata ya hukunta shi. To amma wani da ya hiya ƙoshi sai ce ma sam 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 bai dace ba wannan hukuncin. Alal aƙalla kana musulmi ai ka yi Allah wa dare da wannan, ko ba haka nan ba ne ba? To a nan ya kamata duk wani musulmi ya gane wurin aiki aiki ne, haka ne? Akwai dokokin da aka tsara maka aiki ko? To kuma wanda ya halicce ka akwai dokokin da shi ma ya tsara maka. Koko? Ko za ka hihita dokarka ta aiki saman kan dokar da Allah ya shimfiɗa maka? Shi yasa hatta sakarkari daga cikin ma'aikata sai ya ce ma nan ba aikin Allah ba ake yi. Kaga wannan sakare ne, in ba aikin Allah ba ake, kai ba na Allah ba ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko kai ba Allah ya halice ka ba, ko kai baka ce kai musulmi ba ne ba. Wasu mu lokacin da kake hada su da Allah, to yadda ka san ma ka zagi uwayensu. To da yadda ran shi yake ya ɓace, ka hada shi da Allah, ka hada shi da abokin gaban shi. A ko ba haka nan ba ne ba? To musulmi addinin shi yana gaba kan komi. Yau an zo an shi dama wasu dokoki na ƙarya, kaga Allah ya baka dama in ka buge ba a komi, buge kawai. Shikenan. Daman doka ce kawai ta wasu mashaya suka tsaya suka ci shinkawa suka koshi, ko ba haka nan ba? To su in mi ga wanda ya halicci mutum. Haka muke ta yi, ba wai su wa'ancan ba kawai, mu ma ha. Sai ka yi wata magana sai ce, ai haka tsara aiki yake, haka Allah ya ce. Ba ana cewa ka yi tawaye ba, inda Allah ya baka dama ka gwada. Ko ba haka nan ba? Inda Allah ya baka dama ka gwada. To ba mu gwada. Wani yadda ka san doka, wallahi, yadda muke girmama dokokin aikinmu, wallahi ba mu girmama Allah haka nan. Kai, sallan mu ba mu girmama ta haka nan. Ko ba haka nan ba? Kana ji kana kallo, kai sallah yadda ka ga dama, amma yau in an ce ana konkur na wuri kaza, duk wata tsohuwar April sai ka tattaro, sai ka yi ni ake tambayawa dan ka ci ko? To kana son ka ci aljanna, ga abubuwan da annabi ya zana baka bincikowa, ko ba haka nan ba?
Misali kaɗan wajen sallah wannan. Da wuya mutane kaɗan ne in an ce rezar ake sallah, za mu bis mutum ya shirya alwala ya yi komi.
Eh.
Amma irin ne ne har rai yana sa 15 minutes ko 20 minutes ya dai.
A fure. Eh, musamman ku soja ba, ko ba haka nan ba? Ku da ma ai cikin dokokin ma naku na daban ne. Eh. Haka nan ne. Muna hihita duniyar nan tamu akan lahira, kuma wallahi bakin da ka mutu komi ba a fasa yi saboda kai.
Kenan uwa, wannan ashhadu an la ilaha illallah, mu tsaya mu kira Allah kuma mu bota mai shi kadai. Sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan ina shaidawa annan Muhammad sallallahu bawan Allah ne, manza Allah ne. Kenan kaga a wannan tahiya ta Ibn Mas'ud babu wahdahu la sharika lahu. Za mu ji nan ƙasa da yana karantar da wani ɗalibin shi sai ya ce wahdahu la sharika lahu, ya ce kai haka ne wahdahu la sharika lahu, amma manzo Allah bai karantar da mu haka ba. Allahu akbar. Kaji manya ko ba haka nan ba, da mu ne sai a ce to kuma Allah ma shi ma ba ku so a kira. To akwai masu wahdahu la sharika lahu sai ambata haka nan, wanda ba su zo ba za mu zo mu je. Shine malai ya saki lamba 5 sai ya ce wannan Bukhari da Muslim da Ibn Abi Shayba su suka rawaito shi. Qultu, sai Muhammad Nasiruddin Albani ya ce qauli Ibn Mas'ud, wannan magana ta Ibn Mas'ud da yake cewa assalamu ala nabi, ai amincin Allah ya tabbata ga annan Muhammad sallam, ya'ani yana nihin anna sahabata radiyallahu anhum kanu yaquluna assalamu alayka ayyuhan nabi. Ya sahabbai suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, ya ce fi tashahhudi, a cikin zaman tahiya, wan nabi sallallahu alaihi wasallam hayyun, alhali lokacin da manzo Allah yake raye. Falamma mata, amma da manzo Allah ya mutu, adalu an zalika wa qalu assalamu ala nabi. Da manzo Allah ya mutu sai suka komo suna cewa mi assalamu ala nabi. Sai mala ya ce wala budda an yakuna zalika bi tawfiqin minhu, ya ce wannan ba makawa yana nuna cewa dace ne daga wurin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta yaya? Sai mala ya ce wa yu'ayyiduhu, abin da ke ƙara tabbatar da haka, wai ba wancan sahabbai maza ba, anna Aisha radiyallahu anha, Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kazalika kanat ta'allumuhum at-tashahhud fi salat, haka Aisha ta kasance tana koya ma mutane tahiya. In ta zo sai ta ce musu assalamu ala nabi. A kaga ga Ibn Mas'ud ga Aisha, ko ba haka nan ba? Sahabbai ko da yanzu duk ba assalamu alaikum muke cewa ba. Wani ma sakaren kai mai magana sai ce to an ce assalamu alaikum ta yi ko ba ta yi ba, ko ba haka nan ba? Wai shi bai son yayi koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai mutum nawa ne ma iya tahiyyar din ma ba ma wannan gyara ma tahiyyar ma mutum nawa ne iya ta? Duk ba ta ake atahiyyatu lillahi salawatu wa tayyib, kowa yana gai ne yadda ya ga dama. Koko in kana son ka sha dariya ko sai an tashi da karatun ka je gida ka ce hiddo, ka hiddo jika biyar ka ce kana sama ta ka ta karanta ma tahiyya. Za ta ce kuma abin yau to na asiri ne koko kana ne bai iya tahiyar ba. Koko in ta karanta sai ka mata gyara sama daga 10, musamman in ma'aikaciya ce wadda ba ta da lokacin zuwa makaranta. Ko daman karatun ta na yarinta ne, suratul Fatiha ma ya ake karanta ta, duk alhamdu ake cewa, ko ba haka nan ba? Wani sakare ma cewa ake alhamdulillahi, wallahi sai ka sha kashi. Wannan tahiya wallahi da dama ba daidai muke karanta ta ba. Kaji ta Ibn Mas'ud, at-tahiyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun riƙe wannan? To, kun ga sai ya ce Aisha ma haka ta kasance tana karantar da mutane tahiyya. Sai mala ya ce qala al-hafiz, babban malami Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu yake cewa, ya ce hazihi ziyadatun zahiratun, ya ce annaha kanu yaquluna assalamu alayka ayyuhan nabi. Mala ya ce wannan ƙarin zahirin shi yana nuna cewa sahabbai suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi bi kaful khitab, da kafin na mai magana. Sai a ce assalamu alaika, ka wannan kaful kitab kenan. Lokacin da mi sai ce fil hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a halin manzo Allah yana raye kenan. Sai ce falamma mata, amman da ya mutu, tarakul khitab, sai suka bar sa wannan kafin in wa zakaruhu bil lafzul ghaib, sai suka kira shi da lafazi na wanda bai nan, da bil mutakallam da mil mukhatab da mil ghaib kenan, wanda bai nan. Fasaru yaquluna, sai suka wayi gari suna cewa assalamu ala nabi.
A mun gane. Kallahu duk ba su yi wasa da wannan ba sai mu gafalallu ko ba haka nan ba. Daga ina ka yi to neman kuɗi, daga ina za ka neman kuɗi, ina za ka daga duk rayuwarmu ta ƙare kan neman kuɗi. Kuma har yanzu in ana zana masu kuɗi ba a saka kai shekara 40 kana neman kuɗi, ana lissafa masu kuɗi ba a saka, ai sai ka bari, a sai ka yi zuciya mana koko. To ka gani sahabbai sun komo ko da manzo Allah ya bar duniya sai suke cewa assalamu ala nabi. Kaga nan ma akwai wani masala na aqida ko wa zai gaya mana shi? Cikin nan akwai wani abu na aqida mai muhimmanci, mun yi ta maimaita shi. A'a, a'a, ai ban ma zo la sharika lahu ba. A cewa yayi falamma mata, lokacin da Annabi sallam ya mutu. Ka san yan bid'a ai ba su cewa annabi ya mutu ko ya faku. Sunan wata miya ne da zabarmanci ko? A sai su ce annabi ya faku, wannan ƙarya ce suke yi fa. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mutu da nassin alqur'ani ko ba haka nan ba? Kuna ta ne lokacin da annan Muhammad sallam ya mutu, a Umar ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu sai ya kashe shi, sai ya sauke mai kai, annabi bai mutu ba ya ta yi gana ne da Allah. Ana nan sai ga Abubakar da ya zo yana nasiha daga cikin ayar da ya jawo. Wace aya? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, a wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Yace annabi Muhammad sallam ba kowa ba ne ba face manzon Allah, wanda kuma wasu daga cikin manzanni sun gabace shi. Sai Allah ya ce afa in mata, shi in ya mutu, au qutila, ko kuma an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya ku bar addini. Kaga Allah ya ce afa in mata, in ya mutu. Ka san in Allah ya jarrabe ka ko ka tsinci kanka cikin tashin hankali, wai yanzu kalla ayar Qur'ani ce mutum wai so yake gamsar da san ran shi, wai shi ba a so a ce annabi ya mutu. Me yasa? Kullu nafsin annabi rai ne, ashe zai dandana mutuwa ko ba haka nan ba? Innaka mayyitun wa innahum. To amma an bid'a ba su san wannan magana, saboda mi kwakwalwar su biyu suke da kwai ciki, duk abin da yake daidai ba su ganin shi, sun sa san rai. Shi yasa Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya riƙe san zuciyar shi a matsayin abin bautar shi ba, ko ba haka nan ba? Ga watan maulidi za mu shiga, tun ana na zaune sun kasa kawo dalilin shi, har an komo ana na zagaye, ko ba haka nan ba? A kuma wai yanzu kai ka kalla a ce ma wannan abin shine ya dace da abin da annabi Muhammad sallam ya karantar, a ce ma ai sa annabi ne, ka kai annabi Muhammad sallam, eh ka kai Abubakar san shi, wanda Abubakar annabi ya riƙe hannun shi ya ce da ana zuwa da aboki lahira Abubakar da na tahi da kai. A ka kai Umar san shi, ka kai Usman, ka kai Ali, ka kai su Abu Hurairah, ka kai Fatima, ka kai Aisha. A to duka wannan annabi ya mutu ya bar su babu wanda ya maulidi sai kai, kuma ka ce sa annabi kake. Wallahi duk wanda ya mutu yana maulidi, wallahi tallahi in bai tuba ba sai ya sha kashi. Saboda mi? Annabi Muhammad sallam bai karantar da shi ba. Kuma ban shakka kan cewa duk wanda ke yin shi wallahi ba kan daidai yake ba. Kalla Fauzan aka tambaya me hukuncin a dafa abincin maulidi a baka kace, ce la yajuz, bai halitta kace ba. Kaji wata magana ce malai ce ayin kace ta'awanu alal ism wal udwan ne, ka taimaka wurin saba Allah, a baka kaci ma wai. Mu kuma yanzu ba taimako muke ba da ba wurin maulidin. A to wani ya ce mala abu wai kamshin abincin maulidi in ka ci Allah ya yi ma zunubanka. Ƙwarai da gaske A ai daren nan cewa ake ba lada ba zunubi, duk abin da kai daidai ne. Daren maulidi ba lada ba zunubi, haka ake cewa. Ka shoha. To dan Allah me zai hana ƴan mata da samari su ta tula tsiya? Tunda ba lada ba zunubi, dama me ake tsoro ba zunubin ba. To an ce an ɗauke ma. Kaga hidayar lailatul qadari, ba haka nan ba. To kuma a ce ma wannan addini ne ka yarda. Kalla yadda musulunci ke umartan mata su liƙe jikinsu ko? A ko ba haka nan ba, kar su bayyanar da adansu, ko ba haka nan ba. Duk ƴan matan da ke ta wurin maulidi sai sun yi kwalliya su yi to ko? Annabi ya ce mace in ta sa turare aka ji kamshin turaren kamar an yi zina ne da ita, za a rubuta mata zunubin karuwa. Ko ba haka nan ba, ya suke hitawa? Wa qul lil mu'minina yaghuddu min, an ce mu'minai maza in sun ga mata su sauke ganin su, qul lil mu'minati yaghdibna min absarihinna, haka an ce ma mata in sun ga maza su sauke ganin su. An ya har da wurin maulidi wannan aya tana aiki. A to tunda abin ya zo ai mu ma mun hara, ko ba haka nan ba. Mai rabon ya gane ya gane, wanda kuma bai da rabo Allah raka taki gona. Daman Allah ya ce yau mun yi alƙawali jahannama sai mun cika ta, ko ba haka nan ba. Allah kaka samu daga ciki. Wanda ga dai dogon bayani ne na so in karanta shi, ko mu karanta sai mu tai saboda lokaci. Yace qala Subki, babban malami Imamu Subki ya ce fi sharh Minhaj, ya ce ba da an zakara hazihi ruwaya min inda Abi Awana wahdahu, bayan an ambaci wannan ruwaya wadda Abu Awana ya rawaito shi kadai, ya ce in saha haza ani sahaba, har in ya tabbata, Imamu Subki yake cewa har in ya tabbata daga sahabbai cewa dalla ala anna al-khitab fi salam ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghayyaru, ya ce wajib fa yuqala assalamu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace har in ya tabbata daga sahaba na sallam cewa da annabi ya mutu sun sauya, sun bar cewa assalamu alayka, sun koma suna cewa assalamu ala nabi, sai ke cewa to lallai ya zama na wajibi ga kowa ya rinka cewa assalamu ala nabi. Qultu, sai Ibn Hajar yake cewa qad saha bila raib, balle kam ya tabbata babu shakka. Sai Muhammad Nasiru Albani ya ce ya ani li thubuti zalika fi Sahih Bukhari, saboda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. Yace wa qad wajadtu lahul mutaba'an qawiyyin, ya ce na samo kuma hadisai wanda suke goya mu wannan hadisan baya da dama. Yace qala Abdurrazzaq akhbarani Ibnu Jurayj akhbarani Atta, ya ce anna sahabata kanu yaquluna wan nabi sallallahu alaihi wasallam hayyin, lalle sahabbai sun kasance lokacin da annabi yake rayu sai su ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Yake cewa falamma mata, da annabi ya mutu, qalu, sai suke cewa assalamu ala nabi. Yace wa hadha isnadun sahihun, wannan isnadin shi ingantacce. Yace wa amma ma ya Sa'id bin Mansur min tariqa Abi Ubaida bin Abdullah bin Mas'ud an abihi an nabi sallallahu alaihi wasallam allamahum at-tashahhud fa dhakarahu qala fa qala Ibn Abbas inma kunna naqulu assalamu alayka ayyuhan nabi idha kana hayyan. Fa qala Ibn Mas'ud hakaza allimna, ya ce wa hakaza na'lam, ya ce fa zahiruha fa zahira anna Ibn Abbas qalahu bahasan wa anna Ibn Mas'ud lam yarji ilayhi, lakin riwayatan Abi Mu'mar asah, يعني رواية البخاري لأن أبا عبيدة لم يسمع من أبيه. يتي وإسناد إليه مع ذلك ضعيف. Sai malam ya ce haka ga wancan hadisi da ya kawo da sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu suke cewa assalamu ala nabi, to shine yake cewa ga wani hadisi da aka samo daga wa Ibn Abbas ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi lokacin da annabi yana raye. Qala, sai Ibn Mas'ud ya ce ai mu haka ma aka koya mana kuma haka muka sani. A kenan Ibn Abbas ya ce lokacin da annabi na raye sai su ce assalamu alayka, ya ce shi kuma Ibn Mas'ud bai dawo kan wannan ba. Sai mala ya ce sai dai ruwayan ma wannan bata inganta ba, duk da tana goyon baya ce sai dai bata inganta ba, amma waccan ruwaya ita ta yi inganci wadda makaranta baya wadda ta zo a cikin Bukhari. Yace saboda shi wannan Aba Ubaida bai ji wannan daga bakin baban shi ba, da ya ce baban ya baya labari ya ce bai ji ba, ya ce kuma duk da haka ma isnadin da ifi ne. A Mala ya ce kuma wannan shine abin da magabata da dama suke kan shi. Wa qad ila kalam Hafiz, ya ce babban malami Ibn Hajar ya nakalto maganganun malumai da dama wanda suke cewa assalamu ala nabi. Na daga cikin su yake cewa amsaluhu al-Qastalani wa Zarqani wa Laknawi wa ghayruhum. Da kun ji irin daga cikin manyan-manyan malumai. Malai ya ce in kana son ƙarin bayani dai ka koma ka ɗauki littafin shi mai suna Asalin Sifatu Sala, ko kuma ka koma a cikin wannan littafin Sifatu Sala takarda na 18 har zuwa na 25, za ka samu gamsasshen bayani. To sai mu je tahiya na biyu, shine na Ibn Abbas, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'allimna tashahhud kama yu'allimna sura min alquran. Kaji Ibn Abbas shi ma ya ce manzon Allah yana karantar da su tahiya kamar yadda yake karantar da su alqur'ani. Ga tahiya Ibn Abbas: at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi, kenan sai a ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa fi riwayatin ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaji nan ma babu wahdahu la sharika lahu, ko ba haka nan ba? A ya kamata da kowa ya karanto mana tashi tahiyya sai mu ci gaba, ko ba haka nan ba? A to shine gashi na malam zai mana fassara bayan at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Yace qala an-Nawawi, babban malami Imam an-Nawawi yake cewa taqdiruhu, kaddarawa da ake cewa wal mubarakatu was salawatu wat tayyibat, ya ce kama fi hadisi Ibn Mas'ud wa ghayruhu, lakin hudifatul waw. Yake cewa ai an goge wawun wawun ne, kama maimakon a ce attahiyatu wal mubarakatu was salawatu wat tayyibatu lillah, ya ce an goge wawun wawun in ne sai a ce attahiyatu al mubarakatu as salawatu at tayyibatu lillah. Yaya? Sai ya ce ikhtisaran, sabida takaitawa. Yace wa huwa ja'izun ma'rufun, ya ce wannan abu halaka ne kamar yadda yake sananne fil lugha, a wurin malamai wanda suke na larabci. Yace wa ma'anar hadisi at-tahiyatu, ai ma'ana wannan gaisuwa da ake nihi, wa ma ba'adha, da wannan abin da ya zo bayan ta, ya ce dukkan su mustahaqqan lillahi ta'ala, sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wala tislu haqiqatu hali ghairuhu, wanda ba wanda ake mai irin wannan yaban sai Allah subhanahu wa ta'ala. A mu sake karanta ko: at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wani ya ce kai wannan malam tahiya muha an fara wuce lissahin. To haka ne, tunda baka zuwa makaranta ai dole a wuce lissahin ka, ko ba haka nan ba? A sai malam ya saki lamba ɗaya ce Muslim wa Abu Awana wa Shafi'i wa Nasa'i su suka rawaito wannan hadisi. Yace ga tahiya ta uku shine mi tahiya ta Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar ya ce an Rasulillah, daga manzo Allah sallallahu alaihi annahu qala fi tashahhud, manzo Allah yake cewa a cikin tahiyar shi: at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. At-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Ibnu Umar zittu fiha wa barakatuhu. Ibnu Umar ya ce sai na ƙara wa barakatuhu. Muna fahimta, shi wanda ya ji sai ya ce abin da ya ji cewa ake at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu.
Ai can kuma wancan ya take ta Ibn Mas'ud, ya take at-tahiyatul as-salawatu wat-tayyibatu lillah, ko ba haka nan ba? Ita kuma kaji at-tahiyatu was-salawatu at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Kaga babu lillah nan ko? Kowa yana kiyaye abin da ya ji daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan sauƙi ne saboda kowa ya hardace abin da ya mai sauƙi, amma ba guda ɗaya ba. A to sai ya ce assalamu ala nabi wa rahmatullah. Ai ku diba wa rahmatullah ne ya tsaya ko? Yace da ya ji sahabbai suna cewa wa barakatuhu, ya ce shi ma sai ya ƙara saboda ya san sun shiyo daga bakin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah. Qala Ibnu Umar, Ibnu Umar nan ma sai ya ce wa zidtu fiha wahdahu la sharika lahu. Kaji mai wahdahu la sharika lahu? A kaji man karanta tahiyya guda biyu, ai duka babu wahdahu la. Mu kuma yanzu duk wanda kai sai ka ce wahdahu la sharika lahu. Wallahi muna yi mai ba mu san ba mu ma san wanda muke yi ba, ko ba haka nan ba? Shi ne kawai tahiyya yake karanta a cikin sallah. Sai ya ce wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ai ba sai mun maimaita fassara ba tunda mun yi fassara su tun farko ko? Sai malam ya ce lamba 2 da 3 ya ce hatani ziyadatani thabitatani fi tashahhud annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙarin guda biyu da cewa wa barakatuhu da wahdahu la sharika lahu da Ibn Umar ya ƙara, malam ya ce thabitatani fi tashahhud, sun tabbata a cikin wurin tahiyya annabi sallallahu alaihi wasallam daga annan Muhammad sallam. Wa lam yazidha Ibn Umar min indi nafsi. Ibn Umar bai ƙara wannan ba kawai kawai saboda ya ci shinkafa ya ƙoshi. A'a, bai ƙara shi ba haka nan. Ya ƙara shi ne saboda koyi da annan Muhammad sallam da wasu sahabbai suna yi. Yace wa hashahu min zalika, kai Allah ya ma ya kare shi daga wannan, kuma balle ba yadda za a yi wannan. Sahabi ba yadda za a yi ɗauki san ran shi ya bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu a ce ma ga yadda manzon Allah yake, sai ce to za mu kwatantawa, kan ma ka kwatanta, ka je ka yi yadda ka ga dama, ko ba haka nan ba? Shi ma Allah zai ma yadda ya ga dama, dama haka ya ce. Sai yake cewa inna ma akadha an ghairihi min sahaba, kenan ya ɗauko wannan daga wani ne wanda wani shi wasu abukan shi sahabbai allazina Rawaha anhu, wanda suka rawaito daga annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fazadaha wa huwa ala tashahhudi, sai ya ƙara wannan akan tahiyyar shi wanda ya ji daga annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubasharatan. Ai mun gane ko? Kenan tahiyyar shi, tahiyyar Ibn Umar ita ce at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ta Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa idza kana inda al-qaida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zauna zaman tahiya, falyakun min awwal qawli ahadukum, ya ce to abun farko da ɗayan ku zai cewa idan ya zauna zaman tahiya, at-tahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah. A kaji manzo Allah ce kana zaman tahiya abu na farko da zaka cewa at-tahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ce sab'a kalmat hunna tahiyatu sala. Yace wannan kalmomi guda bakwai su ne ake ce matahiyya kawai a cikin sallah. Muna tare ai ko? Sai malam ya ce Muslim wa Abu Awana wa Abu Dawud wa Ibn Majah su ne suka rawaito wannan tahiyya daga bakin wa? Daga bakin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai tashahhud Umar bin Khattab, sai tahiyya ta Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ya yake tashi? Bismillah.
Yace kana radiyallahu anhu yu'allimu an-nasu at-tashahhud wa huwa 'ala al-minbar. Umar ya kasance yana koya ma mutane tahiyya akan munbari. Kalli, akan munbari yake tashi yana karanta ma mutane tahiyya, yana cewa su karanta dan su iya. Yaqulu, yana cewa at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai ce kamar ta Ibn Mas'ud, shi yasa za mu ida assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ko abduhu wa rasuluhu. Kaga babu wahdahu la sharika la. Wannan tahiyya kuma ita ce duk muke ta yi, azzakiyatu azzakiyatu, amma gaskiyar magana ba haka take ba, ko ba haka nan ba? Ai kun je da take ko? Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce tahiyar da Umar yake koya ma mutane akan mumbari. Malam ya ce Malik wal Baihaqi bi sanadin sahihun, shi suka rawaito wannan da isnadi ingantacce. Wal hadis, da wannan hadisi ya ce wa in kana mawqufan, duk da hadisin an ji shi daga Umar, ai an ce Umar ne yake koya ma mutane tahiyya akan mumbari ko, kenan ba a ce Umar ba ya ce manzan Allah ya ce. Sai ya ce wa in kana marfu'an, ya ce fa huwa fil hukmi mawqufan, fa huwa fil hukmi marfu'an. Ko da hadisin ya kasance mawqufi ne daga Umar, amma a hukuncin shi yana da marfu, yana nihin daga annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Umar ba zai yarda ba ko ya koya wa mutane tahiyya bai ji ta daga bakin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Yace li anna min al ma'lum annahu la yuqalu bir ra'yi, sananna abu ne sahabbai ba za su taɓa magana da ra'ayi ba ka addini. Ba irin mu ba sai a tambaye ka a ce mai hukuncin kaza, sai ka ce no, me duk da dai ban sani ba ina kallon no ya faɗi problem je pense ka ji wai da ya iska ka tsaya kai ta kuka a kuya kamana, ko ba haka nan ba? Eh, ai alama bacewa kenan. Sai kaga tun wurin kalmar ka bace an tambaye ka sai ya kuka akwai sai ya ce me, ko ba haka nan ba? Saboda ya saba mu sunna tun ya hala koyi da dabbobi sai ya ce me. A sai yake cewa walau kana ra'ayan, kai dama a ce ra'ayi ne, lam yakun hadha alqawl min zikri, ya ce da bai ma kasancewa mi haka, balle kamar yadda Ibn Umar ya kawo da sauran magabata sun tabbatar wannan tahiya ne wanda shi ma Umar ya yi shi daga bakin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mala ya ce at-tanbih, amma lokaci yayi, ko ba haka nan ba? Mun yi awa guda a to sai mu saurara kan tambihin kenan har zuwa sati mai zawa in Allah ya kai mu. Sati mai zawa akwai karatu. Bayan wannan tambihin za a shiga kan salata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba? Amma mu ida da tahiya ta Aisha. Bayan tahiya ta Umar bin Khattab to akwai ta Aisha, Allah ya kara mata yarda. Tace Alqasim almajirinta kuma ɗanta ya ce kana ta Aisha to alimna tashahhud, Aisha ta kasance tana koyar da mu tahiya wata shiru biyadiha, tana nuna mana da hannunta, ta ƙulu ku ce at-tahiyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillah. Na'am, kaji malam wani abu ai sai karatu a tasha za ka ji wannan karatu, ko ba haka nan ba? Ko a biro ana jin shi sai makaranta. A Sumaila koko kuna jin shi wani wuri? A kenan attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillah. Assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shi yasa nan gashi nan ku diba lamba ta uku da malai saki ƙasa.
Bayan ya ce Abu Awana fi sahihi wa Nasa'i ko, sai ya ce faqad qalu ya Rasulullah. Eh, ai yana magana salati ne ko? Yana magana salati ne, ya ce fa kaifa nusalli alayka. Za mu ji ga inda Ibn Mas'ud can sama inda ya tambihin nan yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, qala rajul, yana koya ma wani mutum tahiyya ya ce ashhadu an la ilaha, sai mutum ya zarbabi sai ya ce wahdahu la sharika lahu. Fa qala Abdullah ibn Mas'ud, sai Abdullah ibn Mas'ud ya ce huwa kadhalika, na'am haka nan ne, wahdahu la sharika lahu, Allah shi kadai ne. Sai ya ce lakin nan tahi ila ma ulimna, za mu tsayawa kan abin da muka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji ko? A shi manzon Allah bai karanta da shi wahdahu la sharika lahu, da haka babu shi a tahiyyar shi. An mai zarbabi kamar mu ne a ce assalamu alaikum warahmatullah, ya ce wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ji hadda ta'ala cikin salama, ina ka samu ta'ala? Ko a ce assalamu, ka ce amin wa alaikum salam, wa ya saka? Assalamu alaikum ka ce mara ba munafiki, ba ka amsa sallama. Abinda muka karanta daidai daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya he mana. In akwai masu tambaya ko wurin da aka ji mi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ita ce, kamar malaman nan, limamai masu jan sallah, suna karanta na ake Allahu Akbar zuwa sujada ƙasa. Kamun Imamu yake cikin yake da akwai ake nan wani kafin kai ƙasa. Sai ƙasa shi ma. Sai kasance cewa kamar ke zuwa kai ƙasa.
Har ya ɗago ko?
Har ya ɗago.
To in Allah ya jarabe mu da limamai jahilai ko kuma masu ilimi da ba su aiki da ilimin su, ko ba haka nan ba ne? Gashi an ce ga yadda manzo Allah yake sallah, sai ka samu malami yana ba da sallah. Kalli annan Muhammad sallam mun sha bayani daga tsaye yake cewa Allahu akbar ya tahi ko? To wallahi wani limamin sai ya je sujada da kabbara. Wani iya ya ta Allah, ko ba haka nan ba? Wani kuma da ya rena mutane bai yi ma daga tsaye sai ya kai goshin shi kansa sai ya ce Allahu akbar, ai kai kare. A daga tsaye zaka cewa Allahu akbar sannan ka tayi sujada. To duk wanda ke bin ka ana son kai ya motsa sai goshinka ya kai ƙasa sannan shi ya taho. To kaga wannan ke buƙatar liman kuma ya dan sa ba ya ba mutane uzuri, ko ba haka nan ba? Daga liman ya kai goshi ƙasa sai kaga ya dago. Ka bai nasiha in ya ƙi ka bar bin ya sallah kawai, ko ba haka nan ba? Ka san sallah ce ba a maida ta da kima ba.
Su tambayar shi.
Eh.
In shi bai isko limamin cikin sujada.
Eh.
Ina wannan raka'a sai ya maido shi.
Ai in baka isko limami a cikin sujada ba kuna sallah tare da shi ko har yayin sujada ya dago, to yanzu wannan raka'a sai ka maido ta. Sai ka maido ta. Amma bayan an sallame a mai nasiha, malam kai ji tsoron Allah, yaya wannan sallah haka ko ba haka nan ba? Sallar na an ce sallar da babu nutsuwa, annabi ya ce kamar mutum ne da babu rai.
Amma ya kasance babban malami yana da sani cikin.
Yo sani wasu wani karatun ne kawai ba aiki da karatu, ko ba haka nan ba? Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk lokacin da ka koyi sunna annabi Muhammad sallam kai aiki da ita sai Allah ya ƙara buɗa ma ka san wasu sunnonin. Amma in ka sani ka ki aiki da ita sai Allah ya kashe ma tunani. Sai ka ji kama malam magana sai ya ce to na sani kuma ai ba wani abu ne in ai haka. To dan mi ba kan yadda manzo Allah ya ce ai me matsala ka da shi? Koko Allah ya datar da mu. Dala in kun je ku rinka koya ma matan ku wannan daman su sallar dai inna wajen na aba ana ala zalika ne, ko ba haka nan ba ne ba? Wani babban mutum ne, aya ba ma ya taba riƙe minista ba. Eh, irin wata rana muna magana da shi, to da yake wani bi in za na aika karatu haka lambobin da ke sama kawai sai ya aika. Ce wata rana kawai ya tayi wata ƙasa, sun shiga cikin jirgi sai ga kahin su kai bar ma dan saurari wa'azi. Kun san me ya ce mini? Wai malam daman sallah azhar da lasar ana karatu ciki. A? Wai daman sai na ɗauke wuta. Da Allah a rinka turo mini karatu zan da amfana. Wai ashe shi dama Kaf da ya ƙara rayuwar shi ma bai san sallah azhar da asar ana karatu ba. To akwai mata da yawa cikin gida haka suke sallah, in ta liƙe bakin gum sai ta sallame. Har maza diya wani kawai in ya fara tunani kenan, yana sallah azhar bakin shi bai motsawa. To ina sallah take? Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka dukkan muna da buƙatoci mabambanta, ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya muna. Ya Allah duk mutumin da ke cikin kunci ko damuwa Allah ka kawo mai sauƙi. Ya Allah duk musulmin da ke fama da wani rashin lafiya ko wani ciwo Allah ka san shi, ka san abin da ke damun shi, ya Allah ka kawo mai sauƙi. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatuttukanmu, ya Allah ka sa albarka a kasuwancinmu, ya Allah ka sa albarka a kan iyalanmu. Ya Allah muna roƙonka ka zamna da ƙasar Nijar lafiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shiruwa Allah ka shirya da shi. In kuma bai shiruwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.